الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma wanda wannan rana da amincewar Allah madaukakin sarki ita ce rana da za mu rufe wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma na wannan shekara. Shekara ta hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da shekara ta 2026 a lissafin Nasara 'yan mishan. Kuma ya yi daidai yau da ranar Juma'a 24 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan uku a lissafin Nasara 'yan mishan. Muna addu'a abin da muka karanta a cikin wannan shekara Allah ya sa masa albarka. Idan ba ku manta ba, an nemi gudunmuwar marayu don tallafa musu a wannan tafsiri, kuma bayan Allah sun ba da gudunmuwa. Yau ma akwai bayan Allah da suka ƙara kawo gudunmuwa. Daga cikin bayan Allah da suka ba da gudunmuwa a yau akwai Nawa Properties, kamfani ne, sun aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 1. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka, ya ƙara musu jari.
Amin.
Akwai Sani Ibrahim, ya aiko marayu gudunmuwar naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka. Hajiya Ladidi Halima ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka yi mata albarka, ka yi wa zuriya ta albarka, ka yi wa mijinta albarka.
Amin.
Akwai Ishaq Salihu, Da Ibrahim M. Bukar da Adam Haruna sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, jumla naira 300,000. Allah ka saka musu alkhairi, ka duke su albarka. Adam Haruna yake cewa yi wa mahaifiyarsa addu'a. Ya Allah, mahaifiyarsa in tana da rai, Allah ka mata albarka, ka sa ta gama da duniya lafiya. Ka ƙara mata lafiya. Idan kuma ta riga mu, Allah ka lulluɓe ta da rahama. Allah ka sa kabarin ta ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka ci gaba da kula da 'ya'yanta da zuriya ta bayan rayuwarta. Akwai Aisha Salihu, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 da turmin zani. Allah ka yi mata albarka. Idan ta suturta maraya, Allah ka suturta ta a ranar tashin alƙiyama. Masu aiko da taro sisi sun aiko gudunmuwa da suka hada ta kai naira 135,000 da naira 200. Ya Allah, duka san su, Allah ka raba su da talauci, Allah ka haɗa su da arzikinka. Allah ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdausa na tashin alƙiyama. Mutanen masallaci masu miƙo sadaka su miƙo naira 25,000. Duk wanda ya ba da wannan gudunmuwa, Allah ka san shi, Allah ka sa aljanna firdausa zama koma gare shi na tashin alƙiyama. Akwai Honorable Nafi'u Giwa. Honorable Nafi'u Giwa ya yi ko marayu gudunmuwa kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa alkhairi, Allah ka bai albarka, ka dukiyarsa albarka. Jumla abin da aka hada tallafi na marayu a wannan rana shine naira 1,870,000 da naira 200. 1,870,000 da nawa? Da naira 200. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗayansu. Abin da aka samu gudunmuwa na marayu daga farkon Ramadan zuwa yau, update. An samu gudunmuwa ta naira kuɗi naira 84,838,375. Za mu ƙara maimaitawa. 84,838,375. Ba mu rufe ba ne, Allah da za a ci gaba da kawo gudunmuwa har zuwa ƙarshen Ramadan. Na ce muku akwai inda na ɗan hango haka, to in Allah da sai mun iso wurin da daro Ubangiji. Daga cikin aikace-aikace da kwamitin marayu ta fara, wanda da na aka tara mu aka gabatar, shine an tara maraya 1,500 a wannan masallaci. Kowane maraya an ba shi shinkafa 25 kg. Kenan 25 kg guda 1,500, wanda kowace an sayi ta a farashin kuɗi naira 25,000. Sannan kuma marayu guda 750 an ba su turamen zannuwa, kowane da aka saya naira 12,500. Mata kuma, mata ke da maza kuma an ba su turamen shadda su 750 su ma, kowanne ya saya naira 12,500. In kai haɗa jumla zai baka naira 12,500 sau 700 da, sau 1,500. Sannan kowane maraya aka ba shi kuɗi naira 5,000. Abin da dai muka kashe zuwa wannan lokaci, kwamiti ta kashe, ya kai ne wajen naira miliyan 66 abin da aka kashe. Da sauran aikace-aikacen sayo kaya kawo su da abin nan packaging da sauran abubuwa da ya dace ko miliyan 2 da wani abu haka. Muka ce muna da rana, amma sai dai ranar rariya ce ba rana ba ce. Saboda muna da ranar aiki ko muna da ranar kuɗi ko? Amma aikin ya fi kuɗin mai yawa. Akwai marayu da muka sa a makaranta yanzu haka suna karatu, maraya guda 500. Maraya nawa? 500. Duk shekara 100 muke sakawa. 500 ma har da 20. Akwai sanda muka ɗan yi overdose, aka ƙara maraya 20, ya zama maraya 120 a wannan shekara. So wayannan marayu ana biyan kuɗin makarantar su, kowane maraya ana kashe masa naira 50,000 a shekara ɗaya. Wanda muna da budget ɗin mun karanta muku a ran da aka gabatar. Bayan haka akwai wato program da ake yi na aurar da marayu. Aurar da Marayu.
marayu.
Kafin Ramadan ɗin nan mun yi a nan masallaci, da dama daga cikin sun halarta, inda muka aurar da marayu guda 30. Guda 20 normal marayu ne, amma guda 10 marayu ne na musamman, waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma izu 60. Tun lokacin da aka fara wannan program, shugaba ya ce ba zai yi a samu marauniya ta haddace Alƙur'ani mai girma izu 60 a kanta, ba ta da uwa, Ba ta da uba, amma na kishin Qur'ani ta tsaya ta haddace Qur'ani izu 60. Sannan a zo lokacin da ta isa aure, saboda babu ƴan uwa masu ƙarfi da dangi, a ce a bata ta wata garariya, a ce an rasa yadda za a aurar da ita ba. Shugaba ya ce wannan ba zai yiwu ba. Idan ba ta da iyaye, albarkar wannan Qur'anin, shugaba ya ce ƙungiyar Izala ita ce iyayenta daga wannan lokaci. Wanda yasa duk shekara irin wayannan marayu akan aurar da guda 10. Na akwai training da ake yi wa abin nan, ko marayu na ana yi musu kayan ɗaki gaba ɗayan su da duk abin da ya kamata, har ma a ba su kuɗaɗen da za su je su yi jari su ɗan fara riƙe kansu kamin mazajen su ci gaba da fafatawa. To bayan wannan akwai program da ake yi na iyayen marayu, inda su iyayen marayu ake koya musu sana'a. Domin idan ka koya uwar sana'a ka ɗan ba ta jari, za ka sha mamaki. In tana da maraya biyu ko uku, sai ga duk suna zuwa makaranta, da 'yar sana'a da take yi da ɗan jarin da take yi tana iya riƙe su. To wannan yana daga cikin aikace-aikacen da suka saura da kwamiti bata kammala ba. Wannan yasa ku ci gaba da kawo gudunmuwa, ku ci gaba da ba da gudunmuwa. Ko da an sha ruwa, waɗannan aikace-aikace suna nan a gaban mu, kuma Allah madaukakin sarki ya amince za mu yi su.
Insha Allah.
Duk taron mu nan gaba ɗaya, in Allah ya ce yana so yau ɗin nan duk ƴaƴan mu su zama marayu, akwai wanda zai ce ɗansa ba zai zama maraya ba? In Allah ya ga dama yau ɗin nan duk wato ran da shugaba yana miƙa wa marayu nan gudunmuwa, na kalle su a zaune, ka ga yaro ma da kyakkyawa kamar balarabe, amma Allah ya kai ubansa kabari. Ka ga yarinya karama mana abin ban tausayi, ba uba. Inda sanda uban yake da ka ga yadda yake tattalin kayansa, yanzu kuma Allah ya ne ya karɓe shi. Iyayensu nan da aka karɓa, ba wai muka fi iyayen ba, ba dabara muka fi su ba, ba mu mun fi su sani yadda ake zama a duniya ne shi yasa ba mu je ba. Allah ne kawai bai kira ba. Allah yana cewa mu tashi mu taho, za mu taho ko ba za mu taho ba?
Dole.
To mu kuma sai mu ga sanda muke da rai ne, me muka yi da za mu tausaya wa wa'annan bayan Allah marayu? Taimakon maraya yana daga abin da ke sa Allah ya huce ko da ya fushi da al'umma. Taimakon maraya yana daga abin da ke yaye bala'i daga ƙasa. Taimakon maraya yana daga abin da ke kawo zaman lafiya a ƙasa. Taimakon maraya yana daga abin da ya sa kai da yayin ka za su zama marayu, kai kuma sai Allah taimake su. Maraya mai rauni ne, in ka taimaki mai rauni, duk matsayin ka, duk girman ka, akwai ran da rauni zai same ka, ka zama abin tausayi.
Gaskiya ne.
Kaga mutum da in ya fito zagayewa ake ana kallon shi ana kakkaucewa, wasan sai ka zama abin ban tausayi. Shi da kansa yake cewa taimaka mashi da addu'a. To kowa akwai sanda rauni zai same shi. Idan ka taimaki mai rauni, kai kuma sanda rauni zai same ka, sai Allah ya ne Sai Allah madaukin sarki ya taimake ka.
Taimake ka.
Wannan ne dalilin da ya sa wannan program na marayu shugaba ya mai da shi doka, standing order, duk Najeriya ne gaba ɗaya. Babu inda ake yi tafsirin wannan ƙungiya sai an yi wannan hidima ta marayu. Kuma shugaba ya umarci kowace jiha ta yi kwamiti na tallafawa marayu, sannan kuma yi standing committee a mataki na ƙasa waɗanda za su rinka monitoring su tabbatar da wannan harka ta gudunmuwa da taimakon marayu ana yin ta kamar yadda ya kamata. Shugaba, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ba shakka ana samun irin wannan tunani, Allah zai sassauta wa wannan ƙasa.
Insha Allah.
Kuma na fahimci har yanzu dan albarkacin da muke ci a wajen Allah, wa'annan ayyuka alkhairin da ake yi ne. Da ba a yi wa'annan alkhairin, da ba mu ma sai inda Najeriya take ba yanzu. Allah ka gafarta mana. Saboda haka akawun na marayu, kamar yadda muka saba karantawa, shine 0004553753, 000 455 3753. Shugaba, ya zuwa yanzu abin da aka tara na marayu, an tara naira miliyan 84 da wani abu. Bayan Allah kuma na ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Na'am. Bari mu karanta ta ko aya ɗaya ko biyu mu fassara, sannan mu saurari jawabai da shugabanni za su gabata mana a wannan taro. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Allah ya ce wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum.
Idan muka ɗanɗana wa mutane rahama, da suna cikin bala'i, ana cikin talauci, ana cikin wahala, ana cikin yunwa, babu ruwan sama, hankali ya tashi, an rasa inda za a shiga. Kasuwa ta ɗaure, ya buga, duniya ta masa ɗaure tantam, ta kulle shi ta sama, ta kulle shi ta ƙasa. Ya jijjiga abin ya gagara, har ya rungumi kaddara. Yanzu kowa ya koma wajen wa? Kowa ya koma zuwa ga Allah. Allah sarkin tausayi sai ya tausaya. Ya ce to a ɗanɗana musu rahama bayan wancan azaba. Da ana cikin talauci sai Allah ya kawo arziki. A ƙofofin arziki suka buɗe. Kuɗi na shigowa ta kowane fanni.
Na'am.
Ta kowane gefe kuɗi na shigowa. Da ana cikin yunwa, yanzu Allah ya kore yunwa, arziki ya zo. Komai ya bunƙasa, abubuwa suka yi kyau. Wato abin da zai ba ku mamaki, kar ku ɗauka wannan ɗan adam ne zai tuna da Allah nan da ya roƙa ya gode wa Allah, ba zai tuna da shi ba. Ɗan adam matsala ne. Maimakon haka ba, Allah ya ce za lahu makarun fi ayatina. A lokacin da zai fara yi wa ayoyin Allah makirci. Da san da yake cikin talauci da wahala, kullum yana masallaci. Kaga mutum ya daga sharbi yana addu'a kamar kwatowa sai. Talauci na yayewa, komai na tafiya daidai. Wallahi sai fara kyaman masallacin, wai talakawa sun yawa a masallacin. Yace to ne ba masallacin ba, ba a sa ruwan freshener, sai ka ji yayi tim, shi yasa ban iya zuwa. Sai ka shiga kabari zaka san tim, Allah ya kai ka cikin kabari. Sai fara jin warin talakawa, yanzu talakawa da yake saboda su ma warin sa yake ci. Saboda duniya ta yi kyau, arziki ya yi. In da baya neman matan banza yanzu zai fara. Yanzu ne zai fara. Ashe da ba wata talauci da ya hana shi. Da bai da kuɗin da zai bata, bai iya kama hotel, bai da guest house da za a ci. Yanzu kuma ga arziki ya zo, komai ya buɗe, sai ka samu professional mazinaci. Shi yasa akwai wanda Allah ya bashi da talaucin tsiya har ya mutu, shi da alheri a gare shi. Kar ku ɗauka wai kowa kuɗi alheri ne a wurin shi. A hadisul qudusi Allah da kansa yake cewa inna min ibadi man la yuslihu illa al-faqr walau aghraytuhu la afsadahu zalika. Daga bayina akwai wanda duk duniya ba da talauci ba abin da zai gyara shi. Talauci kaɗai zai gyara shi. Allah ya ce da zan bashi kuɗi, da lokacin za a gane kowane kyauta ja ne, sai dai ba kai shi rana ba. Ba ka gane criminal ne sai ya samu kuɗi. To Allah yana son shi, yana son shigar da shi aljanna, sai ya hana shi. Shi kuma ya ta addu'a, bawan Allah. Ya Allah, biliyan 250. Allah ya ce a'a dan ladi. Yanzu abin da ya sa baka neman matan banza, baka da miliyan 250. Kai haƙuri, aljanna da ke so ka shiga. Ya Allah, miliyan 250. Allah ce yanzu kullum da kai ake jami'i ban ga sami 250, permanent absentee za ka zama masallaci ba mai kara gani. Ya Allah, miliyan 250. Allah ce a ka ganka yanzu da tawalu, kowa ka gani assalamu alaikum. In ka sami miliyan 250, mutakabbirin jabbar za ka zama.
Subhanallah.
Ka lallaba da Allah da ka tafi aljanna fi maka alheri. Ni dai Allah ya bani, Allah ce ba zan baka ba sai ka shiga aljanna. Ya talauci ne ce danne shi. To talauci sai murkushe ka. Ka jijjiga ya danne. Ka yi fincike fincike ya murkushe. Can in ka ji bala'i ya bala'i ke dole ka roƙi kadara. Sai mu ganka ga gemu, ga saje, ga dagagge wando, ga ashiwa ke kana assalamu alaikum. Ya hawa ya ɗau sai
Kana makalla.
Gano kai gado daga gemu doke sai ga ɗaya. Abin da wannan yake gwada maka shine nemi alheri a wajen Ubangiji. Allah shi ya san me, shi ya sa abu da shi ne alheri. Sau da dama burace-buracen mu na neman mulki, na neman matsayi, na neman kaza, na neman kaza, na neman dukiya, na neman, ba duka burin alheri ba ne. Wani lokaci kai da kanka kana zaune lafiya za ka nema wa kanka wutar jahannama. Za ga mutum ya yi sabuwar mota ana taya shi murna, ana duk garin babu irinta. Ashe makabartarsa ce sai ya kawo har cikin gidansa bai sani ba. Sai bayan sati da ke ta yi guli-gulin rakiya flyover, a ce mene, a ce sabuwar mota nan da ya sai.
Wannan alheri ta sai ta jawo shi ko bala'i? Da bari yake shiga keke napep da bai mashi sauƙi ba. To kullum mu nemi alheri wajen Allah. Dan adam yana da matsala. Allah ce yana cikin matsala da damuwa, ya roƙe mu muka yaye masa, idza lahu makaru fi ayatina.
في آيات
Sai Allah ya ce qulillahu, ka ce musu Allah asra'u makara, shi yafi gaugawa wajen mai da martani da aka kulla masa makirci. Sai Allah ya ce amma ku yi taka tsantsan, inna rusulana, lalle mala'ikunmu, lalle mala'ikunmu, yan aikan manzanninmu, yaktubuna ma tamkuruna, duk abin da kuke kullawa suna rubutawa ke Allah. Kenan duk abin da ake kullawa Allah yana ne. Kar ku shiga cikin ɗaki an kukkulla, ya za a cutar da wani, ya za a yi maganin wani, sai mun ga bayan wani. Ba ma kamar yan siyasa, duk inda kaga an je an shiga mitin an kulle, suna mata tahajjudin su shine mitin. Ana tahajjudi, ana tarawih, ana waye, ba duka su suke da wannan lokacin ba. Su kuma ana can ana kukkulla ɗaki, ana ai tun daga yanzu za a fara shirya, muka ɗaura kaza sai a ɗaura kaza, ai ko ba gaba muka karya dole za ta karu. A can to duk abin da kuke kukulla wannan, Allah ya ce mala'iku na nan na rubuta. Allah ya ce zai talakal mutalaqiya ne.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين.
Yawa.
يعلمون ما تفعلون.
هذا كتابنا ينطق عليكم.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم.
يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا.
Kazo.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
To kai shi ka baro.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Duka waɗannan tarin ayoyi da Allah ya karanta mana suna fassara mana wannan ayat. Wannan shi ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an. Dan Kala Kato ba zai Buhari da Muslim ne tafsirin Qur'an bil Qur'an. To wani kato ya zauna yana karanta mutane har jiya yana tafsirin Qur'an bil Qur'an. Saboda kuma ya samu gogo jahilai, sai ya ga wani ko a baya ya rubi, sai ya girgiza kai a ce yi masa ritaya. To a wani zai rafa shi ya gudu ya cika rigarsa iska. Ya gane ba Najeriya ke wanda rashin hankali ba. Allah ya gafarta mana. Abin da waɗannan ayoyi suke gwada mana shine duk abin da muka aikata akwai mala'iku da Allah ya ajiye. Aikin mala'iku shine za su yi mai suna rubuta abin da muke aikatawa.
Na'am.
Idan kuma mala'iku na rubuta abin da muke aikatawa, lallai ya kamata bai taka tsantsan. Mu san abin da za mu faɗa, mu san abin da za mu aikata. Dama na ce aya ƙwara ɗaya za mu karanta mu fassara, kuma ana nan ma ya karanta aya ƙwara ɗaya kuma mun fassara. Na jiya mun yi magana akan tambayar da muka wa ɗan Kala Kato.
Na'am.
Ko?
Eh.
Ba sabon tambaya za mu shiga ba saboda babu da lokaci. Muka ce masa to kai ɗan Kala Kato da kace babu ruwanka da hadisan Annabi gaba ɗaya sai kwandon. Kai Qur'ani kaɗai ka riƙe a faɗanka. Ba ka buƙatar Annabi ya maka ƙarin bayani a hadisansa, kai ka karanta Qur'ani ka fahimce shi. Saboda ka Annabi ya rufe bakinsa, kai ka san yadda za ka yi musulunci ko ba Annabi bai yi bayani ba. Kai ka san ma'anar Qur'anin ko Annabi bai fassara maka ba. Na ce to wai shi kansa Qur'anin nan kai ina ka samo shi?
Ya kai ka samu Qur'ani, ina ka samu shi? Dan Kala Kato da ya tashi ba da ansa je muka ce sai ja ayoyi guda biyu ko? Alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi da kuma summa awrasna kitaba allazina safaina min ibadina.
Na'am.
Nace to kai dan Kala Kato, in banda jahilci. Qur'anin nake tambayar ka ina ka samu shi, sai ka ja min aya a cikin Qur'ani. Ai ita wannan aya ce ka samu ta cikin Qur'ani ko? Aya ce ka samu ta cikin Qur'ani ko Qur'ani ne ka samu shi cikin aya? Ba ba samu. Ayoyin da ya ja guda biyu.
Duk suna cikin Qur'ani.
A Qur'ani ya samo su ko kuma Qur'ani ne ya samo a cikin su? A su ne ya samo a cikin Qur'ani.
Eh.
Ba Qur'ani ne ya samo a cikin ayoyin ba. Ni kuma ina tambaye shi wannan ayar ina ya samo ta ne, balle ya ce min ga ta a cikin Qur'ani, ko ina tambaye shi Qur'ani ina ya samo shi ne? Ina tambaye shi Qur'ani ina ya samo shi ne, kuma sai ya ja mun ayar da ke cikin Qur'ani. A ita wannan aya a Qur'ani ka ganta, shi Qur'ani nake tambayar ka ina ka samo shi. Saboda shi dan Kala Kato is academically confused. Daga inda kake gane daƙiƙi a makaranta mai wahalar gane karatu shine in ka tambaye shi bai ma iya gane tambayar, balle sa ansa da zai ba da. Idan ɗalibi zai iya fahimtar tambaya, ai mai dama dama ne. To ɗan Kala Kato daƙiƙancinsa, saboda Allah na so ya gwada masa gazawarsa, saboda ya yi wa annabi zanga-zanga, ya yi wa annabi ku, ya sauke annabi daga matsayinsa, ya nuna mana annabi kurma ne, bai taɓa magana mutum da ya zo duniya. Ku faɗa mana wanda ya ci amanar annabi irin wannan.
Babu.
Kun sa abin da zai bani haushi? Hatta mawaƙan jahiliya da shahararru na zamanin jahiliya maganganunsu suna nan a rubuce. Ko babu?
Na'am.
Shirin jahiliya waƙoƙi ne na isu Ibn Qais da mawaƙa da suka zo tun jahiliya kamin annabi ya zo, amma rekod ɗin maganganunsu da komai nasu yana nan aji.
Ƙwarai da gaske.
Shekarar da aka haifi annabi da mai da mai faru, komai rekod ɗin yana nan aji. Wai amma wasu shi annabi ne, to shi kuma tun daga ran da aka haife shi har ran da ya bar duniya ba a samu maganar sa ƙwara ɗaya wacce shi ya faɗa ba. Shi abin da yake kawai sai karanta aya sai ya shi. In baƙi suka zo sai karanta musu aya sai ya shi. In za a ɗaura aure sai karanta aya sai ya shi. In suna ya taso sai ya ja aya sai ya shi. In yana hira da matarsa ba zai ce komai ba sai ya yi. Shi annabi bai magana. In kuma ka ce ya yi magana amma ba waɗannan hadisan ba ne, ai matsalar mai sauƙi ce, sai ka kawo mana ka ce to ga inda maganganun nasa suke. Ya taɓa yin magana kuma ga maganganu a littafi kaza ga su a rubuce. Maganganu ne. Ka kuma ga surutu tsiya. In ka karanta aya ne wajen minti 40 kana surutu a kanta, amma sai annabi da shi bai bayani ba. To shi yasa Allah ya daƙilar da kwakwalwar ɗan Kala Kato. Jiya mun faɗa muku yadda aka saukar da Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Process yadda aka saukar da Ƙur'ani mai girma.
Da Qur'ani.
Sannan su wane ne sakatarorin da suke rubuta Ƙur'ani tun annabi yana da rai? Ma a wajen guda 10 a cikinsu. Sannan yaya suke rubutawa, yadda annabi da kansa yake supervising yadda ake rubutawa. Mun yi magana akan tilawar Qur'ani, bitan Qur'ani da Jibrilu yake zuwa kowace shekara annabi ya masa a cikin watan Ramadan. Mun yi magana tun zamanin annabi sahabbai da aka sani sun haddace Qur'ani a wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani Qur'ani da an riga an rubuta shi gashi a ci, amma akwai alamomi da sun haddace. Muka ce sauran sahabbai kuma kowa dan gwargwadon abin da ya samu damar rubutawa tare da annabi ya rubuta. Wani yana da izo 3 a rubuce, wani yana da izo 2, wani izo 1, wani izo 5, wani 7. Saboda kayan rubutun babu a lokacin, a katako da duwatsu. In an kawo maka izo ne kai sa wasa sai a tara maka duwatsu kusa da a kori kura, izo ɗaya ne a rubuce a ciki saboda faɗin inda za a rinka rubutawa. Ba sani ko an gane wannan.
Na'am.
Da jikin abin da falanki falanki mai faɗi, kai har ganye in an ga zai iya riƙe rubutu kuma yana da faɗi kuma ba zai lalace da wuri ba, ana rubuta ayoyin Qur'ani a ciki. Lokacin da aka zo aka yaƙi Yamama, aka kashe mahaddatan Qur'ani. Hankalin sai na Umar ya tashi, an kashe mahaddacin Qur'ani sama da guda 70 a yaƙi da. Ya zo ya samu sai na Abubakar ya ce akwai hatsari, adaramomi na mutuwa, in suka ƙare to kar wani abu da Qur'ani ya sabata. Mu rubuta shi wuri ɗaya, ma ku ci baƙarra wa ma ku ci zafarra.
Na'am.
Sai na Abubakar ya ce za ka zo ka sa ni in aikin da annabi bai yi ba. Zai yi ba. Ka ji Ahlus sunna. Sai na Umar ya ce a'a, wajibi ne wannan.
Da annabi yana da rai ma da zai. Ai san da yake da rai ma ana rubutawa, ba a tara shi ne ba, saboda ba a gama saukar ba, sai dan da ya bar duniya sannan za a dinga saukar da Qur'ani. Sannan Qur'ani dama shi ma kitabu ke ba, alhamdulillah sai anzala ala abdihi kitaba, kitaba zalika kitabu, da littafi Allah ya kira shi littafi, ya kira Qur'ani. Kenan akwai buƙatar a rubuta shi. Bai gushe ba har sai da ya gamsar da wa sai da Abubakar. Sai Abubakar ya ce wallahi abin da ka zo da shi gaskiya ne, alheri ne, na yadda. Wa za su sa ya aikin? Muka ce sai kira Zaid bin Sabit. Mun faɗi dalilan da yasa suka zaɓi Zaid bin Sabit, saboda irin capacity da yake da shi.
Na'am.
Kuma aka yi kwamiti, Zaid bin Sabit ya haɗu da kwamiti, aka tattaro duk mahaddatan Qur'ani, aka ce duk wanda ke da Qur'ani a rubuce yi mai ya kawo, mahaddacin Qur'ani ya karanta. Sannan a ce to ana so a samu ko akwai wanda yake da wannan abu a rubuce, wanda ya ce eh gashi ran kaza da aka sauka ni na rubuta a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a gwada da wannan aji yayi daidai. A ce to wanda kawai ya rubuta, a sake samu, sai an ƙara samu wasu mutum guda biyu sun zo sun ƙara ba da shaida, wanda ya zama confirm. Sannan aka yi ne aka riƙa rubutawa. Muka ce da haka har aka rubuta Alƙur'ani mai girma. Karo na farko da aka samu kofi na Qur'ani mai girma, sai zama kofi yana hannun Sayyidina Abubakar, saboda shi ne mai khalifa. Bayan da sun Sayyidina Abubakar, sai kofi ya koma hannu ba Sayyidina Umar, shi ne khalifa. Bayan da sun Sayyidina Umar, sai kofi ya koma hannun sallallahu alaihi wasallam, kuma ƴar Sayyidina Umar ita ce Hafsa bint. Da yake so ya kwafi Qur'ani ya zo 60, to sai dai ya zo a bashi aron wannan ya kwafa ya dawo da shi.
Na'am.
To mutanen duniya daga guri ɗaya ake kwafi, kai ka san ake ba zai ci ba. To haka aka ci gaba da tafiya. To sai da aka zo zamanin Sayyidina Usman yana khalifa, sai aka samu wata matsala, saboda musulunci ya yi faɗi, ƙasashen da ba Larabawa ba ne ba duk sun shigo cikin addinin musulunci. Ga kuma Qur'ani ba Larabawan littafi ne. Sannan waɗanda suka rubuta ɗin nan suna da kayan su a aje. Wani wajen rubuta, in ya rubuta aya sai kuma da rubuta fassarar wata kalma. To kaga idan ba an samu hafizi ba, ba hafizi wani wata sai ɗauka kalmar ita ma tana cikin me? Tana cikin Qur'ani. Misali, wa min al-ibli sunaini wa min al-baqari sunaini, to sai ce ai ibilu jamalu ne, to sai dan sa wa min al-jamali. Amma shi jamalu da ya rubuta fassarar menene?
Ibil.
Fassarar ibilu. To wannan da yasa da aka je yaƙin Armenia, sai Huzaifa ya ce ana karanta Qur'ani da dialect daban-daban, abin yana nema ya ci karo da juna. Sai ya ce ba zai yi ba, dole mu haɗa al'ummar duniya gaba ɗaya, tunda Alƙur'ani ya ƙara girma, a yi standardizing waɗannan copies na Ƙur'ani, a aika wa ƙasashe, ya zama da ko'ina an samu Ƙur'ani cikakke wanda shi za a karanta. Wanda yasa ya zo samu sai na Usman ya ba shi wannan shawara. Sai da Usman ya ce wannan shawara ce mai kyau. Shi ne sai da Usman ya kira wato Zaid bin Sabit, wanda shi ya yi wancan aiki da aka yi na farko.
Na'am.
Ya ce to ga abin da muke buƙata yi. Ƙur'anin an saukar da shi akan harufa guda nawa? Akan harufa guda bakwai. A rubuta Ƙur'ani yadda duk harufan nan guda bakwai kira'o'in Ƙur'ani zai ɗauka. Ina fata fahimci wannan. To a lokacin da aka yi wannan aiki aka rubuta su. To daga nan ne sai na Usman ya sa aka buga wasu copies na Ƙur'ani. Su ake cewa Masahiful Usmaniya. Su wanda Masahiful Usmaniya, malamai sun yi saɓani akan guda nawa ne. Wasu malamai suka ce guda huɗu ne aka rubuta. Ɗaya ya tura Sham, duk mutanen area Sham daga wannan za a dinga kwafa. Ɗaya ya tura Basra, duk mutanen Basra daga nan. Ɗaya ya tura Kufa, su ma duk mutanen Kufa da mutanen da ke wannan area daga wannan kwafi na Qur'ani za a kwafa. Ɗaya ya riƙe a hannunsa a Madina. Wasu malamai suka ce a kwafi biyar ne, akwai kwafi ɗaya wanda ya tura zuwa ina? Zuwa Makka. Amma sabanin kwafi nawa aka yi, wannan ba shi ke da muhimmanci ba, ko ma kwafi nawa ne dai, wayannan masahif na Usmaniya suna nan. Ko abin da zai baku sha'awa, har yanzu maganar nan da yake da ku, wannan kwafin na masahifin Usmaniya ne ya akwai shi yana bai bata ba.
Bismillah.
Dan mun je gidan tarihi na Saudiya, ina ji shugaba a Makka ne ko a Madina, muka je gidan tarihi a cikin a Madina yawa. A cikin abin da aka gwada mana, ina ji kamar akwai kwafi na Rasmul Usmani. Sannan akwai wani gidan tarihi a Pakistan ne ko ina ne, nan ma na san akwai wani kwafi guda da har yanzu akwai wayannan masahifin Usmaniya suna nan. Da ana maka tun Qur'ani zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine muke karanta har yanzu. Da Allah, su wane ne suka yi aikin tara Qur'anin nan, wannan ya ji wannan har aka iso Har Qur'ani ya iso wurinka. Wai sai ka ce duk waɗannan mutanen, duk mutanen da lissafa ai wurin Qur'ani akwai su a ciki. To wajen ɗan Kala Kato duka wannan ƙarya ne. Qur'anin da aka jefo shi daga sama, annabi ya jefa wa mutane, shi ma daga nan ya samu nashi. Qur'anin ne zai baka labarin an yi kaza, an yi kaza, wajen wasu ayoyi za a sake saukarwa su fara maka ya aka tara Qur'anin har yaso inda yake. Kullum abin da yake so zai jefa muku shi wani hadisi. Sai ce Buhari bai taɓa ganin annabi ba. Muslim bai taɓa ganin. Ya za su cikin littafi da rubutu sai annabi ne ya faɗa. Kai, wannan ɗan ƙara ƙata akwai gatan banza. Bari faɗi kalma ɗaya sai da dakata. In ka san hidimar da aka yi wa hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ka san aikin Ubangiji da shi ya tsare. Saboda hadisai suna fassara Qur'ani, shi yasa da Allah ya tsare Qur'ani, su ma hadisan sai tsare su. Ina nufin babu hadisi mai rauni da wanda ba mai rauni ba? A akwai, amma malamai kuma sun tantance, sun ware masu rauni, sun ware ingantattu. Kuma aiki suke yi dare ba rana har kiyama ta tsaya. Ba a samu waɗanda suka yi wani. Ko abin da zai baku sha'awa shine rijal na Qur'ani. Na me?
Na Qur'ani.
Na Qur'ani su ne rijal na hadisi.
Ta.
Waɗanda suke Qur'ani hidima su suke wa hadisan hidima. Muslim bai ga annabi ba, Buhari bai ga annabi ba. Saboda haka kai yanzu ka fi ƙarfin kai aiki da Muslim, abin da hadisin da ke cikin Buhari ko Muslim. To bari na haska mana wani abu kaɗan. Darasi ne mai yawa, amma daga bayan sallah za mu ja layi. Kar ka ɗauka ɗan Kala Kato ta ƙare. Sai ya gudu ya koma Oman da kanshi. Yanzu dai kun gina ta mutu, kowa ta fi ƙarfin ta. Imamu Muslim. Imam Malamin shi ne Imamu Bukhari.
Muslim.
Wato duniya ta rage bata ga 'yan baiwa da Allah ya ba ƙwaƙwalwa da tsoron Allah da ikilasi da hidima wa addini kamar wa'annan matasa guda biyu. Amma Imamu Muslim shi da almajirin wa? Imamu Bukhari. Shi kuma Imamu Bukhari malaminsa shi ne Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal ya haddace Qur'ani tun yana ɗan shekara 7 a duniya. Shekara nawa?
7.
Yana da shekara 7 a duniya ya haddace Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nas. Da ya fara haddan hadisan manzon Allah, yana bin malamai yana tattaro hadisan manzon Allah yana haddacewa. Sai da ya haddace hadisi da ka zai iya kawo maka hadisi da isnadi, hadisi 800,000. Idan babu isnadi ya haddace hadisi miliyan 1. In ba sai ka haɗa da isnadi ba. Wannan shi ne Ahmad Hafizin Qur'ani tun yana shekara 7 a duniya.
Ibn Hanbal.
Tun daga nan yake Qur'ani da hadisi hidima. Shi ne malamin Imam Bukhari. Kun gane wannan?
Na'am.
Shi kuma Ahmad bin Hanbal malaminsa shi ne Imamu na Shafi. Ka je ka karanta tarihin duniya ka ji wa ake cewa Imamu na Shafi. Ya yi a Qur'ani, ya yi a hadisi, ya yi a fiqh, kai na fahimtar inda hukunci daga Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Je ka samu da uku. Ka ga wa ake cewa Imamu na Shafi. Shi kuma Imamu na Shafi malamin shi ne Imamu Malik ibn Anas. Imamu Malik Ibn Anas.
Ibn Anas.
Ya abal jawab fala yuraja'u haibatan wasa'iluna nawaqisul asqani. Shi ne malamin da yana da zaka masa fatawa ya ce kamar mai fatawa. Wallahi saboda kwarjinin sa daga garin mai tata. Idan ɗalibai suna ɗaukar darasi suna masa fatawa, ba su iya haɗa irin shi saboda kwarjinin da yake da shi. Imamu da hijira. Shi masanin Qur'ani ne, masanin hadisi ne, masanin sunna ne. Akwai da samu da faɗi hadisi ko na faɗi sunna wani takarda ne ke zama da kuma musu kayan su. Masanin fiqh ne. Shi yasa littafin sai Muwaɗɗa Malaman fiqh sun ce maka littafin fiqh ne, malaman hadisi ko ce maka littafin ne. Wannan shi zan maka wani irin injiniya ne ya rubuta littafin. Shi Imamu Malik ibn Anas, malama guda biyu ne suka karanta da shi. Malama guda Malama guda biyu ne manyan malamansa.
Biyu.
Malami na farko shine Nafi Maula Ibn Umar. Nafi Maula Ibn Umar shi ne malamin shi.
Ibn Umar.
Nafi Maula Ibn Umar, shi kuma wane ne malamin shi? Malamin shi ne Abdullahi dan Umar. Shi kuma Abdullahi dan Umar wane ne malamin shi? Shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malamin shi. Sahabin Annabi ne, almajirin Annabi ne, gaban Annabi. Jami'a Nabawiyya a nan ya zauna ya karatu. Wannan shi ne malamin Imamu Malik na ɗaya, Nafi Maula Ibn Umar, an Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin Imamu Malik na biyu shine Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Shi kuma Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj malaminsa shine Abu Hurairah. Shi kuma Abu Hurairah malaminsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sai Muslim ya samu hadisi ingantacce daga malaminsa Imam Bukhari. Imam Bukhari ya samu magana ingantacciya daga malaminsa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya samu magana ingantacciya. A bari faro daga masama. Abu Huraira a gaban sa Annabi ya aikata aiki ko a gaban sa Annabi ya faɗi magana. Ya gani ne da sai ya hana shi. Sai ya gawa Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Shi kuma Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj ya je da magana daga bakin malamin shi wa Abu Huraira. Sai faɗa wa Imam Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas ya ji magana ingantacciya tabbatacciya daga bakin wa malaminsa wa Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Shi kuma sai ya gaya wa ɗalibinsa Imam Shafi. Imam Shafi ya ji magana tabbatacciya daga malaminsa Imam Malik, sai ya faɗa wa ɗalibinsa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal sai ya faɗa wa Imam Bukhari. Sai Imam Bukhari ce wannan magana Annabi ne ya faɗi ta, sai ya rubuta. Dan kawai wai sai ka suka ce mana Bukhari bai taɓa ganin Annabi ba, ya zai yi rubuta magana ya faɗi magana sai Annabi ya faɗa. Dabba. Da ya ce Annabi ya faɗa cewa ya da kunnen sai ya ji Annabi ya faɗa. Da ya ce Annabi ya aikata cewa da idan sai ya ga Annabi ya aikata. Wanda ya samo labaran ta hanyar su sun kai ya dogara da su kuma kai dogara da su ba. Har zuwa gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai yanzu ƙaton banza a nan ƙauye a jihar Katsina. Wai sai a bar magana da duk wayancan magabatan suka bara, yanzu kai ne zaka zo ka mutane bayani. To kai wani shege ka gani? Ya mana wanda ka gani.
Ya yi girma.
Ko Shehu na gode ka gani? Har mai dan ba ta. Wannan dakikin tarihi shi ne wannan ne ya sa wannan shi ba a da daurewa kai ma in kai karatu wata kila sanadiyar karatu sai ka musulunta. Amma ka zama ɗan iska gari kawai akan hanya ka ce wai hadisan manzon Allah, wai ba sai yin Bukhari bai ce wai karta ce. Ƙarya nake yi. Karta ya ce caca ce. Ya ce duk hadisan da ke shafi musulun caca ne. Hadisan da ke Buhari duk maganganun wayanda magabatan daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
In ka haɗa hadisan Bukhari, kai hadisan Bukhari kawai idan ka haɗa hada Bukhari wajen hadisi 7,000. Hadisan Muslim ka haɗa da Bukhari wajen hadisi 7,000. In ka cire Bukhari ma sai ka samu hadisi 2,000 da wani abu. Wai duk wannan caca ce, karta ce. Ko bayan ya faɗa ce kuma ga wanda ya isa an akwai wata doka a Najeriya da ta ce a hukunta shi ya faɗi haka. Wato saboda Buhari bai da gata a Najeriya, Muslim bai da gata, addini bai da gata a Najeriya. Duk wanda ka zaga yanzu Annabi Muhammadu ma ana cewa dole a doka da ka zage shi ka zagi banza ba za a hukunta ka ba. Ba abin da ake ta fama a Najeriya ba kenan.
To me mamaki ƙasar da ana ma cewa wai lallai Turawa sun shigo yanzu dole duk wata doka da ke da alaƙa da hukunta wanda ya zagi Annabi Muhammadu a soke ta. Yaushe za ku yi mamaki idan wani katon banza irin wannan ya zagi Buhari? A ba cewa maka gwamnati ka ba gwamnati ba, wannan harka ta ce ba ta shafe mu ba, amma mu kuma za mu kowa sai ya gane. Wani ce wannan Kabiru kana kausasa masa harshe, nace ya cancanta, nace ya cancanta, nace ban ba san me ya kamata faɗa kansa ba, ya gane cewa zagin Imamu
Shugaba shi dole sai zo.
Ina da sauƙi, alhamdulillah. Garin ɗan ɗan shugaba tun da majalisi na aka zo. Sakaɗin.